Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam, episode 3. Idan ba ku manta ba, a labarinmu da ya wuce mun tsaya ne a inda Hajiya Madina ta ba wa Ramma ta siyo ta je kasuwa ta siyo Ummi kayayyakin sawa. Lokacin da ta dawo aka baiwa Ummi, sai da ta shiga ɗaki ta zazzage kayan tana dubawa. Ai kuwa abin da Hajiya ta karanto shi ɗin aka sissiyo har ma da ƙarin man shafawa da turare. Har wani tsalle ta yi na murna, ko babu komai a makaranta 'yan ajinsu za su dinga jin tana ƙamshi kamar yadda ta ga 'yan babban ajin makarantar suna yi idan sun zo gifta su. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A wani yammacin Alhamis, Ummi na zaune a tsakar gida tana taya Ramma goge kuɓewa. Hajiya ta fito zuwa asibiti. Ƙaramar 'yarta wacce ta aurar a ƙarshe tana naƙuda, wato Aisha. Ihsan da Adnan suka sanyo kai. Adnan na daga gaba a guje yayin da Ihsan ke bin shi a baya ita ma a guje tana roƙon ya ara mata wayar shi. Dariya yake yi ya juya gare ta, ai baki isa ba, sai na riga ki jin kukan bebin. Su dai kallon su kawai suke yi. Ramman ta yi dariya. Oh, wai kada dai ku ce min har Aisha ta haihu. Adnan na dariya a lokacin da yake danno lambar maminsa. Ya ba ta amsa, ta haifi ɗanta namiji yanzu mami take gaya min. Ai sai Ramma ta ƙara washe baki. Kai alhamdulillah. Ummi dai na kallon su, ita har mamakin Ihsan take yi. Fara'arta ga 'yan uwanta ne kawai amma ba dai ga wasu ba. Bata san me yasa take ɗasawa da Ramma ba, su ne dai ba ta ɗasawa da su. Adnan bayan ya yi wa 'yar uwarsa murna ya ba wa Ihsan don ta dame shi da roƙo. Nan fa ta cika musu kunne da ihun murna. Ya warce wayarsa, kin gani ko? Ai ke wata shashasha ce wallahi. A komai ba kya yin a hankali. Shi yasa na ƙi baki wayar, ta yi mishi gwalo bayan ta saita ƙafarta zuwa hanyar falo. Oho dai ai ka bani. A guje ta yi ciki ya bi ta. Ummi da Ramma abin sai ya ba su dariya. Ta fahimci Aisha dai ɗiyar Hajiya ce, wacce Amina ta gaya mata ita ce ake nufin ta haihu. Ranar suka yi ta mamaki da Hajiya ta yi mata izinin ta shirya har da ita za a tafi. Ai kuwa ta yi murna ba kaɗan ba don tun da ta zo ba ta sake ƙetare layin ba bare har ta hau mota zuwa wani wajen. Murnarta ta daɗu, burinta bai wuce ta ga antinta ba, don ba ƙaramin ganin girman Amina take yi ba. Ta sanya ɗaya daga cikin atamfar da aka ɗinka mata, kasancewar ba iya ɗaura ɗankwali ta iya ba. Kawai sai ta kulle shi a bayan kan kamar yadda take yi wa kayan islamiyyarsu. Ta sanya hijabin islamiyyarsu wanda ya kasance fari tas. Silifas ɗinta na roba wanda Amina ta barta, ta zura ta fito. Ba jimawa su ma iyalan gidan suka fito, banda Ihsan wacce tun haihuwar da kwana 4 ta tattara kayanta ta koma can. A'a ka ga iyalan mami, cewar Adnan cikin tsokana yana duban Ummi. Ita dai murmushi kawai ta yi ta sunkuyar da kanta. Mami kanta shigar Ummi ta burge ta, sai ya fito da kyan fuskarta. Tana riƙe da hannun Fahad suka shiga mota. Suna tafe a mota, idanunta na kan hanya tana kallon manya-manyan titunan garin Kano masu cike da motoci iri daban-daban. Wani motar idan ta gani sai dai ta buɗe baki tana kallo. Har suka iso gidan ita dai bata gaji da kalle-kalle ba. A can suka tarar da dukkan yayin Ihsan duk da lokacin rana ce don ba a soma cika ba sosai. Haka ta zauna jigum a gefe tana kallon yadda suke hira da dariya abinsu. Babu abin da ya dame su sai ɗaukar hoto suke yi da bebi. Ba jimawa sai ga Hajiya Mama da su Amina. Bata san Hajiya Maman ba, amma ganin da ta yi wa Amina tare da ita ya sa ta fahimci ita ce. Ai kuwa ta washe baki ganin antinta. Amina ita ma ta riƙo hannunta ta yi fuskarta a sake. Wai ƙanwata ce ta koma haka? Lallai Ummi Hajiya ta gyara min ke. Ummi dai ta yi dariya ta gaishe ta.
Amina ta amsa sannan ta ce bari ta shiga ta gaida mutanen ciki ta dawo gare ta. Don lokacin Ummi ta gaji ta fito 'yar barandar ƙofar falo. Nan fa suka yi ta hira, Ummi ta sanar mata da an sanya ta a makaranta. Amina na murmushi mai bayyana haƙoranta ta dube ta. Ban gaya miki cewa Hajiya ba ta zama da mara ilimi ba, ke dai ki dage sosai. Za ki yi ilimi fiye da zatonki in Allah ya so ya yarda. Kada ki ji ba da ke dai kawai ki ci gaba da ba da himma. Ummi ranta ta yi fari ƙal, haƙoranta a washe sun ƙi rufuwa, ta gyaɗa kai, to anti. Suna ta hira har Amina na sanar mata batun taron family da su Hajiya suke yi duk bayan wata 3. Gaba ɗaya wanda ke nesa suna zuwa. Ummi ta jefo mata tambaya, yaushe za su yi kuma anti? Amina har lokacin da murmushi a saman fuskarta ta amsa, Asabar mai zuwa nan da zuwa jibi kenan. Ummi ta ɗan taɓe baki kaɗan, to ai ba inda za su zo da mu ko? Eh mana, haka suka yi ta hirarsu Amina na sanar mata cewa mamanta ta ce ta gaishe ta. Har aka kammala aka watse bata san sunan yaron ba. Sai a mota ta ji Hajiya Mama na waya tana faɗa sunan yaron Tahir. Su ma kishiyoyin Hajiya Madina sun leƙo, sai dai ko awa ba su cika ba suka yi sallama suka tafi. Babu wacce ta zo da yaron da a cikinsu sai wani shan ƙamshi suke yi. Kamar yadda antinta ta sanar mata hakan ɗin kuwa aka yi. Gaba ɗaya ɗakin Hajiya Madina suka tattara suka fita. Duk a nata zaton a gida za a bar ta kamar yadda Amina ta shaida mata. Sai dai ga mamaki Hajiya Madina ta ce ta shirya su tafi. Ihsan ta dubi maminta fuska a yamutse, kai mami, don Allah ina za mu je da ita, abu namu na zuri'a? Mami ta ɗaure fuska, to gwana, ai sai ki gaya min yadda zan yi. Daga haka Ihsan ta ja bakinta ta tsuke. Ummi ta shirya cikin doguwar riga, 'yar kanti baƙa mai adon fari da ruwan toka a gaba da kuma hannuwa. Ta yane kanta da mayafin rigar ba tare da ta shafa komai a fuskarta ba ta fito. Suka ɗunguma bayan Hajiya Madina sun kammala shiri zuwa wajen mota. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin su iso wata unguwa, wacce ko za a matsa bakin Ummi ba ta san sunanta ba. Ta ga gun shiga wani layi, a nan ma sun ɗan yi tafiya kafin su ga sun tsaya a daidai wani katafaren gida ginin bene. A zatonta a nan za su tsaya sai gani ta ɗan Liti ya danna hon. Wani ɗan saurayi ne ya miƙe ya buɗe musu yana mai ɗago musu hannu. Wani ajiyar zuciya Ummi ta saki ganin yadda aka ƙawata farfajiyar gidan da shukoki. Wurin motoci ta hango a can 'yar rumfa ta ga sun nufa su ma. Sai dai bai ƙarasa ba ya faka, duk suka fito. Sannan ya ƙarasa ciki. Suna gaba tana bin sa a baya hannunta riƙe da Fahad wanda zuwa yanzu ta saba da shi ba kaɗan ba, kasancewar shi yaro ne mai son mutane. Banda kalle-kalle babu abin da take yi har suka iso wata ƙofa da kai tsaye ta sada su da wani ɗan ƙaramin tsakar gida wanda aka ɗan yi gewaye a tsakiyar shi aka dasa shukoki. Ihun da ta ji ne ya katse ta, wasu ‘yan mata ne ta gani suka rungume Ihsan yayin da shi ma Adnan ya hau cafkewa da wasu maza a ƙarshe suka hau rungumar juna ana dariya. Waɗannan kuma su wane ne? Ta yi wa kanta wannan tambayar. Ba ta kai ga gama tantancewa ba ta ƙara ganin wasu ‘yan matan biyar su ma sun fito suna faɗin oyoyo anti mami. Ukun dai ta san su, da Intisar ne da Ruƙayya da kuma Maryam yaran Hajiya Mama. Biyun ne dai bata san su ba, duk kuwa da cewar sun haɗu a sunan Aisha. Bayan sun kammala rungume-rungumen junansu ne suka ɗunguma zuwa cikin gidan gaba ɗaya. Ihsan ta juyo da sauri ta matso daidai gefen Ummi tana duban ta duba na raini ta ce, saura ki yi karambanin biyo mu. Ki nemi waje ki zauna a nan. Ta amsa da to sannan ta ja baya ta fasa niyyarta na bin su. Bayan shigewarsu ta koma can gefe ta ja kujerar roba daga ɗaya daga cikin huɗun da ke zagaye da tebur ɗin ta zauna, ta zabga uban tagumi. Ko kusa ba ta ganin laifin Ihsan, dama ai ita ba wata bace a wajensu face 'yar aiki. Dole ne kuma ta ci gaba da amfani da nasihun antinta gudun abin da zai jawo mata a dizga ta a gaban mutane. Dizgi kuma ta tambayi zuciyarta.
To kuma dizgi ya wuce wanda ta gama sha a wajen shaƙiƙanta, waɗanda su ne kaɗai za ta iya bugun ƙirji ta kira a matsayin nata, sun guje ta sun manta da ita tun da suka kawo ta har ga shi nan har ta kusa yin wata a garin babu iya babu baba. A wajen mutanen da ba ta da haɗi da su sai na Allah. Ba ta ƙara sanin ta yi rashin uwa ba sai bayan ta soma zuwa makarantar Islamiyya, yadda ake ƙara koyar da su gami da nuna musu muhimmancin biyayya ga iyaye. Ita kam ba ta da wannan gatan. Har fargabar ranar da Hajiyarta za ta gaji da ita ta kore ta take. Tana rantsuwa da Allah ba ta san hanyar da za ta bi ba ta koma garinsu ba. A karan kanta matuƙar ba Yaha ce za ta zo ta maida ta ba. Daddaɗan ƙamshi ne da kuma zazzaƙar murya ta ɗan tsinta a wajen ya katse mata tunani, ta ɗago kanta tana duban mai ita. Tsaye yake ya zura hannunsa a hagu a cikin aljihun wandonsa. Hannun damansa kuwa waya ce wacce ya kafa a kunne. Farin Bafulatani ne sosai, kansa cike da suma, saje a kwance a saman fuskarsa ya yi lub-lub. Yana da matsakaicin tsawo, haka nan yana da ɗan faɗin fuska kaɗan. Idanuwansa daidai misali, haka nan sirrin karan hancinsa ma tsukakken leɓensa kuwa ga shi ruwan hoda ya ƙara taimakawa wajen fito da tsantsar kyawun halittar da Ubangiji ya yi mishi. Sanye yake cikin shadda ruwan ƙasa, kansa babu hula, agogo ɗaya ya ɗora a hannun hagunsa ya ƙara fito da kyawun hannun nasa wanda ke a tsanake yake fidda kalmomin Hausa da Turanci kawai yake gwamutsawa. Idan ya yi Hausa can gaba kuma sai ya jefa Turanci. Abin sai ya burge Ummi, ta yi shiru tana zuba masa ido tana sauraron yadda yake haɗa yare biyu lokaci guda. Duk da cewa ta sha jin hakan a wajen Ihsan, sai dai ko rabin ƙwarewar Ihsan ba ta yi ba. Daidai lokacin ne da ya yi sallama da wanda suke wayar da shi, suka haɗa ido babu shiri ta yi gaggawar janye nata idanun daga gare shi. Ko da ta ƙara ɗagowa ba ta gan shi a wajen ba don tuni ya koma ciki. Ta sauke ajiyar zuciya ta tuno da 'yar ajinsu wata Khadija wacce ba ta da aiki sai hirar samari a aji. Burinta bai wuce ta samu namiji kyakkyawa ba kuma mai kuɗi ta aura ba. Har mamaki suke bata. Duka-duka ta san da wuya idan za su wuce shekara 15 kamar ita. Amma har a ce sun san wai suna da batun samari har haka. Sai kuma ta tuna da cewar da a ce a ƙauyensu ne da tuni wataƙila ita ma an aurar da ita. Abin kuma sai ya sanya ta murmushi. Wa zai aurar da ita? Ai kenan ma Saude ta nuna mata gata kenan. A kan kunnenta ta sha jin tana faɗin sai dai ta ƙarar da rayuwarta a bauta mata. Aure ne sai dai ta ga ana yi ba dai a yi mata ba. Hawaye ta ji suna ƙoƙarin taho mata nan takaici. Gaskiya Saude tun da yanzu ma ga ta nan a cikin hali na aikatau wanda duk a sanadinta ne. Kuɗin da ta riga ta san na amfaninsu ne ban da ita, an bar ta da wahala. Kamo ta nan, ta firgita ta dubi wanda ya tsorata ta don gaba ɗaya ta zurfafa cikin tunani. Ganin Amina ya sa ta miƙewa tsaye da mamaki sai kuma suka hau dariya. Kai Ummi, tunanin me kike yi haka kawai? Ummi wacce ta kasa rufe bakinta don tsabar murnar ganin Amina ta amsa da faɗin, ba komai, kika ce min ba za ki zo ba. Amina ta ɗauke da murmushi ta ce, wallahi ban san zan zo ba ni ma, Hajiya Mama ta matsa min akan na biyo su kawai. Abin ya ba Umma mamaki ta ƙara gaskata cewa Hajiya Mama ba ruwanta. Amina ta dubi ledar hannunta, ina zuwa bari na miƙa wa Anti Rahila famfas ɗin nan. Daga nan ta shiga ciki da sauri ta nufi. Ummi ta koma ta zauna ranta ya yi fes cike da murnar ta sake haɗuwa da Amina wacce ta ɗauke ta a matsayin anti kacokan ta bata don ko ba komai don yadda ta nuna ƙauna gare ta a farkon haɗuwarsu da kuma yadda take ƙoƙarin yi mata gyara a duk lamuranta na rayuwa. Bata jima da shiga ba sai ga ta kuma ta fito tana ƙoƙarin jan kujera ta zauna ne ta dube ta. Me yasa ba ki shiga ciki ba? Ummi ta zaro ido kaɗan. Ciki kuma Ihsan ta ce kada na sake na shigo. Amina ta ja ɗan guntun tsaki.
Ban san sadda yarinyar nan za ta dawo saiti ta gane cewa shi ma ɗan aiki mutum ne ba. Ki dai ƙara haƙuri. Murmushi kawai Ummi ta yi. Anti, 'yan Abuja ma sun zo ne? Su ai tun jiya ma suna garin nan. Ba su je gidan Mami ba kenan? Ta girgiza kai, a'a, sun zo Ikram, Baraka, Yaya Usman, Yaya Ridwan, Yaya Haidar da kuma Yaya Faruk. Jinjina kai kawai Ummi ta yi ba tare da ta ce uffam ba. Sai kuma suka faɗa hirar da ta shafe su. Sun jima sosai a nan kafin wata dattijuwar mace ta leƙo. Ke Amina, ku zo ku taimaka mu kai wa baƙi abinci. To Larai ta dubi Ummi ta ce mu je. Ummi ta miƙe gaba ɗaya sai ta ji wani nauyi kamar kada ta ji haka dai take ji. Fatanta kada Ihsan ta ci zarafinta a bainar jama'a. Takalma baje-baje ta ɗauko korido ta shigo falon. Suka shiga da sallama, sai dai abin mamaki ba ta ga kowa a nan ba. Sai ta dinga jiyo muryoyi da dariyarsu daga can sama. Haka ya tabbatar mata suna can. Zugui-zugui take bin bayan Amina har zuwa wani kicin mai girma. Nan ta ga kuloli manya guda huɗu sai tarkacen filet da cokula da kuma kofuna a saman teburin da ke tsakiyar kicin ɗin. Yauwa, ku soma kaiwa. Amina, ga ledar nan ki soma da shimfiɗa ta. To kawai Amina ta ce, sannan ta ja linkakkiyar ledar ta haɗa da filas guda ɗaya. Ita ma Ummi ta ɗauki filas ɗaya don girma ne da filas ɗin, ta bi bayanta suka soma taka bene. Wani sanyi da daddaɗan ƙamshi na room freshener ne ya soma yi musu marhabin kafin dariya da hirar jama'ar falon ta doki kunnuwansu. Suka shiga da sallama, Ummi gabanta banda bugu ba abin da yake yi. Ga waɗanda kunnensu ya ji suka amsa musu sallamar, waɗanda ba su ji ba kuwa sai hira suke. Babban falo ne wanda ba a cika shi da ko kayan ado da sosai ba, sai dai iyakar waɗanda aka ƙawata su. Kaya ne masu kyau da tsada. Kujeru ne masu jikin leda farare tas ne zagaye a tsakiyar falon. Iyayen na zaune a saman kujera har da dattijon ƙwarai, wato mai gidansu Alhaji Atiku Modibbo. Tare da uwar gida ran gidansa mahaifiya ga Hajiya Fatima, Hajiya Madina da ƙaramarsu gaba ɗaya wato Hajiya Sadiya, Hajiya Mama kenan. Su ne a zaune a saman kujera, su kuma jikoki suna a ƙasa. Tattausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakar falon. Kallo ɗaya Ummi ta yi wa ɓangaren da suke ta yi gaba ta bi bayan Amina zuwa inda ta nufa. Tsakiyarsu ne Amina ta shimfiɗa ƙatuwar leda ta cin abinci. Suka ajiye komai a nan. A nan ne ta ji Amina ta shiga gaida su, ita ma ba shiri ta gaishe su. Ba za ta iya tantance waɗanda suka amsa ba da kuma waɗanda ba su amsa ba, don kuwa sauri take yi su bar wajen. Haka kawai ta ƙara jin ta raina kanta. Ji take kamar wari take yi ma tsabar ƙamshin wajen. Cikin yaren Fulatanci ta ji wata daga cikin 'yan matan ta yi magana da ba ta fahimci ko menene ba. Gaba ɗaya matasan suka dara, tana ganin sadda wani samarin ya jefo mata filo. Ba ki da kirki. Daga haka ba ta da masaniyar abin da ya faru, don kuwa tuni sun bar wajen sun sauka da niyyar ɗauko sauran kayan. Larai ta taimaka musu ita ma. Haka suka yi ta zirga-zirga bayan sun kammala kawowa suna shirin tafiya. Hajiya Mama ta yi musu magana. Yauwa Amina, sauran ku lemu da ruwa ko? To Amina ta amsa, mu je, cewar Amina tana duban Ummi wacce ke tsaye. Suka nufi falon ƙasa. Suna ji sanda Hajiya Fatima ke tambayar Inna da Ummi. Ko Ummi sabuwar 'yar aikinta ce? Inna ta amsa da a'a. Hajiya Mama ta sanar mata a wajen Mami take. Nan fa Alhaji ya hau faɗan yawan canje-canjen masu aiki da take yi. Daga haka ba su ƙara jin tattaunawarsu ba, suka yo ƙasa suna dariya don abin ma dariya ya ba su. Amina ta dube ta. Kin san wani abu kuwa? Duk fa abin su Mami suna gudun abin da zai ɓata ran iyayensu. Duk abin da suka ce su yi ba sa musawa, shi kenan ta zauna. Wallahi suna burge ni yadda suke ƙaunar iyayensu. Ta ƙarashe lokacin da take ƙoƙarin buɗe firji. Ummi tana murmushi ta ce, to anti, ai su ne abin alfahari. Idan Idan ba ka da mai maka faɗa ina wani jin daɗin rayuwa? Amina ta jinjina kai sanda ta koma soma ciro lemukan tana ɗorawa a saman firji. Gaskiya ne kam. Miƙo tire a kicin mu ɗora. Larai ta tambaya ta miƙa mata. Ta goge sannan ta koma suka ɗora a kai. Wannan karon Ummi ce a gaba tana biye da ita. Sai da suka zo daidai ɗan korido wanda daga shi sai ƙofar shiga. Ta ja da baya ta marairaice don Allah anti ta shiga gaba. Abin sai ma ya bawa Amina dariya. Babu musu ta shiga gaba da sallama sannan ita ma Ummun ta bi bayanta. Ido huɗu ta yi da wannan matashin na ɗazu. Ya tamke fuska ya kau da kai. Hakan da ta gani ya sa ita ma ta ɗauke nata idanun da sauri ta ci gaba da tafiya a tsanake. Tuni sun soma zubawa. Har Hajiya Fatima na yi wa wani daga cikin matasan nan faɗa akan baya son cin abinci a lokacin da kowa yake ci, wanda ake yi domin shi murmushi kawai yake yi. Shi ya sa fa ba na son shi. Wannan idan muka yi aure mai yiwuwa ni ma haka zai dinga hora ni da yunwa. Bar ni dai na lallaɓa shi, cewar Inna kenan. Aka sanya dariya gaba ɗaya. Kai tsohuwa daɗina da ke, ai Faruk banda harkar neman kuɗi baya jin akwai wani abin da ya sa a gaba. Yanzu sai ya juya miki biyar ta tafi zuwa 1000, cewar wani wanda ga dukkan alamu shi ne babbansu, don fuskarsa kaɗai ya nuna akwai shekaru. Yauwa Usmanu ashe ka fahimta. Ummi da Amina tuni suka bar wajen. Amina na riƙe da Samir ɗan wajen Rahila, babbar ɗiya ga Hajiya Madina. Haka suka yi ta zolayarsa ko kusa bai mayar da martani ba. Asali ma banda murmushi babu abin da yake yi, idan kuma abin ya wuce murmushi sai ya dara. A can ƙasa su ma abinci suka ci suka yi nak. Bayan sun kammala kuma suka yi zaman hira har zuwa sanda aka yi kiran sallar la'asar. Sai lokacin samarin suka sauko, Ummi ta bi su da kallo kamar yadda Amina ta umarce ta. Ta ƙara jaddada mata cikin raɗa. Kin ga na farkon nan mai ɗan jiki shi ne babban ɗan Hajiya Babba ta Abuja. Yaya Usman yana da matar shi ɗaya da yaransu uku, na biyun shi ne Yaya Faruk, shi ne autansu bai yi aure ba. Na ukun mai farar shaida shi ne Yaya Ridwan, shi ma yana da matarsa 'yar Ghana ce, yaransu biyu. Na ƙarshen shi ne Yaya Haidar, shi ake shirye-shiryen bikinsa yanzu tare da Yaya Intisar, babbar ɗiya ga Hajiya Mama. Bikin bai fi ragowar sati 3 ba. Wannan dogon bayanin da Amina take yi tuni waɗanda ake yi don su sun fice. Sai dai Ummi ta fahimta kuma ta gane, kenan dai Yaya Faruk shi ne wanda ta gani ɗazu a tsakar gidan yana waya. Ta tambayi kanta kuma ta ba wa kanta amsa. Ba ƙarshen dai Adnan ne wanda ba sai an yi mata bayaninsa ba. Ko da suka idar da sallah a nan suka zauna a tsakar gidan suna ta hirarsu har zuwa lokacin da samarin suka dawo suka shiga ciki banda Faruk wanda ya tsaya amsa waya a can farfajiyar gidan. Kiran da Larai ta ƙwala wa Amina ya sa ta miƙewa tana amsawa, nan ta bar Ummi da Samir. Yaro mai shiga rai. Wasa ta shiga yi mishi babu ruwan shi sai ɓangala dariya yake. Ya shiga jan ɗankwalin abayarta yana dariya da riƙe hannu. A'a Samir daina. Maimakon ya daina sai ma ya ƙarasa janyewa gaba ɗaya yana ta ihu da dariya. Ta miƙe da zummar kamo shi sai ya gudu ya shiga zagaye gidan. Abin ya bata mamaki da dariya. A garin ta cafko shi ganin ya yi hanyar ƙofa ba tsammani ta yi karo da mutum. Har ya kai ga faɗuwar abin hannunsa. Bismillah ta faɗi ba tare da ta shirya ba. Ta ɗago kai suka yi ido da Yaya Faruk. Fuskarsa ba yabo ba fallasa. Bakinta ya soma rawa sai dai ta kasa fidda ko kalma ɗaya. Tana so ta ba shi haƙuri amma ba ta san ya aka yi ba hakan ya kasa fitowa ba. Wani kwarjini kawai ta ga ya yi mata. Ta durƙusa da sauri ta ɗauki wayarsa da ta tarwatse ta haɗo mahaɗinta wato batir da murfi. Ta miƙa mishi ba tare da ta miƙe ba. Sai lokacin da ta sami yin magana, don Allah ka yi haƙuri. Ta faɗa cikin sanyin murya ya sa hannu ya karɓa. It's okay.
It's okay ɗin ƙarshe kawai ta fahimta. Ya kaɗa kai ya bar ta a nan. Ganin haka da sauri ta miƙe ta bi Samir, wanda mai gadi ya cicciɓo a hanya ganin zai fice. Ta karɓe shi ta kuma karɓi ɗankwalinta ta rufe gashinta. Ba su suka tashi tafiya ba sai bayan magariba. A nan ɗin ma kamar ba za a tafi ba don ta jima a tsaye a farfajiyar gidan bayan ta kammala sanya musu kayayyakinsu a mota. Tana jiran su su zo su tafi. Su ɗin ma ji suke yi kamar kada su rabu don daɗin da gidan ya yi musu. Ganin kowa an haɗu haka sai suka fito suka fice. Tana jin sanda Ihsan ke roƙon 'yan Abuja a kan su kawo musu ziyara kafin su tafi. Haba 'yar uwa, ai ba sai kin roƙa ba, cewar Yaya Haidar cikin sakin fuska. Daga haka suka rabu. Ummi ta saki ajiyar zuciya ganin sun hau titi don dama gaba ɗaya ta gaji likis har ji take ina ma kawai suna rufe ido su gansu a gida. A gajiye likis Ummi take, suna zuwa sallolin da ke kanta kawai ta yi ta kwanta, ba ta ƙara sanin abin da ke faruwa ba a duniyar sai bayan farkawarta da asuba bayan ta idar da sallah ta zauna a nan ta yi ta addu'o'i. Har garin Allah ya waye, kasancewar babu makarantar boko ballantana ta tashi haɗe-haɗen karin yaran da za su tafi. Haka kawai sai ta sake yin kwanciyarta, baccin da ta yi har ya fiye mata a farko na farko daɗi. Ta jima tana baccin kafin kuma ta soma jin ana bubbuga ƙafarta ana kiran sunanta. Farkawa ta yi a firgice tana salati. Ganin Fahad ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Kira ne daga maminsa a kan ta soya mishi ƙwai ta haɗa da biredi da shayi. Dole ta miƙe ba don baccin ya ishe ta ba ta faɗa banɗaki ta wanko bakinta da fuska sannan ta bi bayansa. Sai da ta kammala komai sannan ta faɗa ɗakinsu. Ganin Ihsan ba ta farka ba ya sa ta fitowa ba tare da ta yi abin da ya kai ta ba, wato gyaran ɗaki. Tana gudun ta shiga banɗakin don wankewa Ihsan ta yi mata rashin mutunci ta ce ta hana ta bacci. Da misalin ƙarfe 2 na rana kowannensu ya yi shirin Islamiyya. Kai tsaye yaran wajen mahaifinsu suka nufa. Sanin da suka yi cewar yana garin suka kwashi gaisuwa ya sallame su da abin kashewa. Bayan na makaranta suka ɗura a cikin mota suka tafi. Sai lokacin ne Ummi ta samu sararin yin nata shirin na makaranta. Tana ta zabga uban sauri a dalilin lattin da ta so ta yi. Haka ta fito cikin shiri ta yi wa Mami sallama. Mami ta amsa gami da yi mata fatan alheri. Har ranta ta ji daɗi don abu ne da sam mamin ba ta saba ba. Alamun Mami gaba ɗaya dai a yau sun nuna mata tana cike da nishaɗi wanda babu damar tambayar dalilinsa. Ta sanya ta fice daga gidan. A makaranta nan ɗin ma ta ji daɗi sosai don kuwa ta kai haddarta sai dai ta sha gyara duk da bai kai ba a yi mata gyaran da yawa ba. Ta lura yana yi mata uzuri ganin ko baƙi ba ta iya haɗawa ba. Wannan dalilin ne ya sa ya ware mata lokacinta daban yake koyar da ita wasula da baƙaƙe. Ko da suka tashi cike da nishaɗi ta dawo haka kawai a yau ba ta san farin cikin menene take yi ba. Ta gode wa Allah ya fi sau 5 a zuciyarta. A farfajiyar gidan ta iske motar ɗan Liti. Haka ya ba ta tabbacin cewar Ihsan sun dawo. Hajiya Binta ta gani tare da wata wacce ba yau ta soma ganinta ba, dukkan alamu kuwa ƙawarta ce. Ta gaishe su a ladabce suka amsa ciki-ciki suna ƙare mata kallo. Ba ta kai ga ƙarasawa ba ta ji suna maganarta, inda matar ke cewa, ina mamakin Hajiya Madina, ko a ina ta kwaso wannan mai ruwan buzayen? Wannan ko ai alhajinku ya gani mai yiwuwa ya yi ta huɗu da ita. Ta ƙarashe tana dariyar zolaya. Hajiya Binta ta ja tsaki. Ai kuwa da an yi girman kwabo, ballantana kuma sanin kanki ne Alhaji banda waccan shegiyar babu mai faɗa masa ya ji a cikinmu. Abin na ƙona mana rai sosai. Ai ku kuka yi sake, ki ba da haɗin kai ki ga yadda komai zai canja mana.
Iyakar abin da Ummi ta tsinkaya kenan cikin zukatansu kafin kuma ta taɓe baki kawai. A ƙasan ranta kuwa tana tsoron ranar da Mami za ta gaji ta kora ta daga gidan. Wataƙil shi kenan kuma dukkan gatan da ta soma samu na ilimi ya rushe. Sai dai kuwa ta yi mamakin yadda Hajiya Bintan take kula da ƙawaye irin haka. Da a ce sun saba ƙwarai da babu abin da zai hana ta yi shishshigi wajen ba ta shawarar watsi da zantukan waɗannan mata. Da sallama ta nufi ta shiga falon, sai dai kuma ta yi turus ganin takalman maza ne har sawu huɗu da kuma na mata a bakin ƙofar. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ko da ta shiga ba ta ga kowa ba a wannan falon, ta numfasa ta ƙarasa ciki. Har ta canza sutura tana cike da tunanin waɗanda suka zo, sai kuma ta tunano su Yaya Haidar, wataƙila su ɗin ne suka zo. Ta shirya cikin atamfa, riga da zani da ɗankwali, bayan ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ganin magariba ta yi. Fitowa ta yi falo tana son zuwa sanarwa Mami cewa ta dawo, sai dai kuma ba ta son iske baƙi, gaba ɗaya nauyinsu take ji. A kicin ta haɗu da Ramma ta gaishe ta, Ramma ta amsa tana faɗin, "Yanzu kuwa Hajiya ke tambayar ki ta ji shiru, na ce kin dawo kina ciki, ki je tana neman ki." Gaba ɗaya ta ji wani tsoro ya kama ta har yanayin fuskarta ya nuna Ramma. "To ai na ga tana tare da baƙi yanzu." Ramma ta kama baki. "Su waye baƙin?" "Ai 'yan gida ne, Hajiya babba ce fa da yaranta." Ta gyaɗa kai ta nufi falon Mami gabanta na dukan tara-tara. Ita ba don an ce Mami ce ke neman ta ba da babu inda za ta. Har ta kai ƙofar shiga sai kuma ta juya da sauri don ji ta za ta iya ba. Muryoyin da ta ji na matasan da ta jiyo daga bayanta ne ya sa dole ta juyo. Gaba ɗaya mazan ne suka fito, da alamun dai masallaci suka nufa sakamakon kiraye-kirayen sallar da aka soma. Kallo ɗaya ta yi musu ta durƙusa da sauri ta gaishe su. Suka amsa sannan ta ba su wuri don su wuce. Ɗago idonta da suka yi suka haɗa ido da Faruk wanda da gaske kallonta yake yi. Ta gwammace a ce bai kalle ta ɗin ba, domin kuwa kallo ne ba na arziki ba face kallon raini. Fuskarsa babu wata alamar fara'a, ta durƙusar da kanta da sauri. Mami na ta cigiyarki, da alama kin mata wani gagarumin laifi ne Ummi. Cewar Adnan ya ƙarashe da dariyar zolaya. Shi ne abin da ta furta kawai da murmushi ta ɗauke a saman fuskarta. Bayan sun wuce ta bi bayansu da kallo. Wannan karon Yaya Usman ne kaɗai ya sanya manyan kaya. Gaba ɗaya su ukun ƙananun kaya ne a jikinsu. Hajiya Babba Allah ya ba ta arziki na zaratan maza waɗanda dukkaninsu ba su yi kama da ragwaye ba. Komai da ya shafi gwagwarmayar rayuwa da sauransu. Sai dai da a ce za a ba ta zaɓin wanda ya fi kyau da burge ta a fuska a cikinsu, to babu abin da zai hana ta nuna Yaya Haidar bisa hujjarta na ganin duk ya fi su fara'a. Ko da kuwa ta san da yawa daga cikin wasu matasan 'yan mata irinta za su iya bugun ƙirji su zaɓi Yaya Faruk. Ita kam ban da ita, tsakani da Allah ta ji haushin kallon da ya bi ta da shi tamkar wanda ya ci karo da kashi. Ta numfasa don tuni sun jima da ƙauracewa ganinta, ta juya. Gabanta ya faɗi ganin Ihsan tsaye ta harɗa hannuwa a ƙirjinta ta zuba mata ido na mujiya, fuskar ta ɗauke da wani mugun murmushi. Ummi ta kauda kai ta bi ta gefenta za ta wuce, sai dai maganganu da ya soma fitowa daga bakin Ihsan ya tsayar da ita cak. Mutum dai ya tsaya a iyakar matsayinsa, ko kusa kada ya yi tunanin zai iya tsintar babban goro. Duk cikinsu babu sa'an aurenki, don haka ki mai da maitarki kuwa, in ma ke mayya ce to wannan sun fi ƙarfinki. Daga wannan zancen ta sanya kai ta fita tana ƙwala Ramma kira.
Iyakar raɗaɗi da ɓacin rai Ummi ta ji a ranta, ba ta san sanda idanuwanta suka ciko da ƙwalla ba. Wannan cin zarafin har ina? Kai tsaye an yanke mata mummunan hukunci da ko mafarki ba ta yi a zatonta ba. Wanda ko maƙiyinta zai shaide ta da aikatawa ba. To daman ina ita ina ire-iren waɗannan mazan, yaudarar kai ne ai, ko da ta auna cewa Ihsan ba ta san irin zargin da ya kamata ta yi mata ba, ya sa ta yin murmushi mai ciwo, da alama Ihsan ba ta gama sanin bambancin matsayinta da su ba. Tabbas ta cuce su tunda har ta haɗa su da ita. Wataƙil da za su ji da sai sun yi mata rashin mutunci mai matuƙar da za su ji maybe ma da sun yi mata rashin mutunci. Ta share batun gami da goge fuskarta, sannan ta juya ta koma don ta tabbatar a yanzu Mami ta shiga sallah. Ɗakinta ta koma ita ma ta tayar da nata sallar. Sai da ta idar ta kai wa Allah kukanta a kan ya jiɓanci lamuranta. Ba ta da kowa sai shi, shi ne gatanta. Sannan kuma ta yi addu'ar neman rahama ga mahaifiyarta. Haka ta yi ta kwararo addu'a har tana fidda ruwan hawaye kafin kuma ta shafa addu'ar. Ba ta kai ga miƙewa daga wurin ba ta ji Fahad na ƙwala mata kira a daidai sanda ya murɗe ƙofar ɗakin nata. "Ummi, ki zo in ji Mami." Ta miƙe ba tare da cire hijabin ba ta bi bayansa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.